Na'am, ina muku fatan alkhairi, kuma ina farin cikin yau shine farkon da zan yi magana a wannan platform ɗin. Amma na daɗe ina bibiyar ku kuma ina sauraron maganganun da kuke faɗa. Don yau ina gani kamar shine sau uku, this is the third time. To amma the subject matter, abin da ya bani interest har in yi magana a kai, shine ana magana akan Alan Bajatami. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni Bahaushe ne gaba da baya. To, abin da yake faruwa a nan wajen shine ita wannan mata da ake magana a kanta, wani lokaci Hausa suka ce idan duka ya yi duka, ko kuma idan ka turi mutum har ka kai shi ga bango, to a lokacin sai ya yunkuro ya ga cewa me kake nufi. Maganan gaskiya a nan wajen shine, ni ina so ku fahimce ni da kyakkyawar basira, kuma ba zancen kabilanci ba ko kuma ɓata wata kabila. A duniya babu yaren da aka alakanta wani da wani sai Bahaushe da Fulani. Maganan gaskiya kenan. Kuma kafin ka samu Bahaushe, Bafulatani 100 sun auri Bahausawa 10, ka samu Bahaushe ɗaya, Bahaushe 100 sun auri Fulani 40 ko 50. Abin da nake nufi a nan, percentage na auren jinsi ko kuma auren wata kabila, Bahaushe ya mai da Bafulatani ɗan uwansa fiye da kallon da Bafulatani yake wa Bahaushe. Wannan kenan. Secondly, wannan fada da yake faruwa tsakanin Hausawa da Fulani, Fulani su suke cutar da Hausawa in the sense that in aka tashi kai hari, ana kaiwa cikin gari ne, kuma Hausa wannan ake musgunawa. Kafin ka ga cewa Bafulatani ya ɗauki mataki akan Bafulatani yan uwansa so ɗaya, kaga sun ɗauki mataki akan Hausawa sau 10. Maganar gaskiya, kuma Bahaushe naturally bai da riko, kuma Bahaushe naturally bai da kula, ko ba gaskiya ba? Amma wani lokaci necessity legalize the prohibited. Maganar gaskiya kenan. Ba mutanen da muke gani cewa 'yan uwanmu ne kamar Fulani naturally. Amma yanzu abu ya kai wanda har Bahaushe shi ya yadda a zuciyar shi cewa Bafulatani ba ɗan uwansa ba ne. In ba haka ba, babu dalilin da zai kawo a ce yau
Mu ba mu yarda da wannan kaji ko mu Hausawa, mu ba mu ce Fulani ba yan uwanmu ba ne. Yan kwangila Hausawan Sudan, wasu daga cikin Hausawan Sudan da na Nijar da na Mali da na Burkina da na Kamaru, su ne suke cewa su Fulani makiyan Hausawa ne, amma ba Hausawan Najeriya ba ne gaskiya. Domin Allah.
Yakubu, Yakubu, hello Yakubu, hello.
Ina jin ka.
Ina so da Allah, we need to understand ourselves carefully. Kuma ka san rashin fahimta shine kan sa ƙarin wahala. Kuma ko da wannan platform ɗin ba za ku yarda da magana ta ba, ina so ku daure ku fahimci me nake nufi. Akwai lokacin da ni a nan Lagos nake da zama, akwai lokacin da South East, yankin Inyamurai, suka koro Fulani, suka rinka chasing ɗinsu, suna walakanta su. Ka san cewa Hausa wanda muke tare da su a nan wajen, mutanen farin ciki suke yi, saboda me? Suna ganin yadda Fulani suke walakanta jinsinsu a arewacin Najeriya, kuma ba abin da za su yi. So in the sense that Bafulatani ya nuna ƙarfa ƙarfa, ya fi ƙarfin Bahaushe a arewacin Najeriya.
A ina ne aka kori Fulani? Dan ni ban cika son exaggerations da fabrications ba.
Ba wani
A ina ne, a wace jiha ta East? A wace jiha ce ta East? Da Allah da Annabi
A Anambra.
A Anambra? Wani shekara?
Kuma an yi wannan abun kuma a Enugu. Kuma an yi wannan abun a Imo.
Ina ni na san an yi, ina zuwa, na san an yi na Lokpanta. Listen, na san an yi na in Imo. Imo, Fulani sun je forest, sun yi ɓanna, sun afka wa mutane, aka zo aka afka Hausawa da yan uwanmu. Lokacin da aka kama kashiya, ni ina daga cikin wanda suka je platform na Inyamurai, suna cewa Fulani daban, Hausawa daban, ba don komai ba saboda kar abu account ɗin ya turo ka ne ya abin nan. Mu nan ba ma canza ra'ayi, ba mu yarda da kabilanci ba, kuma mu Hausawa ne. In aka ce an taɓa Fulatani, mu ma an taɓa mu.
Fulanin gaskiya na amana na Najeriya wanda muka sani, ba wanda suka
To jama'a, wannan dandalin Yakubu Ɗan Doto ne. Bahaushe ya shiga yana faɗa musu, sun cire shi. Yanzu yanzun nan aka yi wannan maganar a wannan ranar ta Asabar. A wannan ranar ta Asabar wacce ta daidai ga watan wata ɗan 25 ga watan 1 shekara ta 2024, za mu ɗora shi yanzu yanzun nan a wannan ɗinmu, a shafinmu. Ku sani 'ya'yan Hausawa, akwai 'ya'yan Fulani sun buɗe platform, banda ƙarya, banda yaudara, banda cin amana, banda tsorata mutane, ko bisa su komai ba, abin da suke kenan. Kar ku manta, 'ya'yan Hausawa Fulani sun firgita, sun tsorata, hankalinsu ya tashi. Don saboda haka ku tashi daga barci. Yakubu Ɗan Doto da kuka ji maganan nan tasa, bai bar Bahaushen nan ba, ya sauke shi. Yaron Bello Matawalle ne, yaron Bello Matawalle ne. Ku sani waɗanda suka buɗe live irin su wani ana ce masa Arewa People da Yakubu Ɗan Doto, dukansu Fulani ne, amma suna ƙarya suna ce su Hausawa ne. Ga Bahaushe nan ya shiga, ku yi min gafara na fara mura. Ga Bahaushe nan ya shiga ya fara magana, sun cire shi. Duk wanda zai shiga ya faɗa musu gaskiyar ga abin da Fulani suke mana, sai su cire shi. Sai Fulani su shigo su ta ƙarye-ƙarye suna tsorata mutane, sun ɗauka za mu ji tsoro. Yakubu Ɗan Doto, kai ba Fulatani ne kuma yaro ne kai na Bello Matawalle, kuma kowa san Bello Matawalle yana da hannu dumu-dumu a ta'addancin nan. ‘Yan uwana Hausawa, in ne magana kun san sai na kawo hujja. Ga shehin malami Murtala Asada zai faɗa mana wane ne Dodo, domin suna kiransa Dodo, gwamnan Zamfara wanda yanzu shine ƙaramin ministan tsaro. Yakubu Ɗan Doto, za mu ci gaba da bibiyar ka, za mu ci gaba da tona maka asiri da faɗa al'ummar Hausawa ko kai wane ne. Hausawan Najeriya, Hausawan Nijar, Hausawan Sudan, Hausawan Kamaru, Ghana, Chadi, Burkina Faso, Saudiya, a duk inda Bahaushe yake a doron ƙasa, kusan irin a cikin masifa da bala'i da muke ciki na kisa, na ƙonawa da ranmu, a ƙona mu da ranmu, a yanka mu, a kore mu daga ƙauyukanmu. Saboda me? Saboda mun yarda da Fulani, muna kallon su ƴan uwa. Ku daina auren matan Fulani, ku daina auren matan Fulani, ku daina zaɓar 'yan siyasa Fulani, ku daina zaɓar 'yan siyasa Fulani, ku daina yarda da malaman Fulani, sawa'an ko 'yan Tijjaniya Fulani, ko 'yan Ƙadiriya Fulani, ko 'yan Izala Fulani, ko 'yan Shi'a Fulani. Ku sani a duniya ba mu da miƙiya sai Fulani.